Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sunana Nura Abdullahi, inda zan gabatar muku da shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya yi like, ya subscribe, ya yi sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da jaridar U Today, inda suka kawo labarin cewa wannan lauya na Ripple, John Deaton, ya bayyana cewa yana so wannan mai masaukin baƙi Jim Cramer da ya rage matsayinsa na mai suka a kan Ripple, wadda wannan jan hankali yake mai da cewa ya rage suka dangane da shi wannan coins da kuma wannan kamfani na Ripple. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa Ripple, wannan CEO na Ripple ɗin ya bayyana ya yi challenging na shi Gary Gensler, wannan shugaban hukumar SEC ɗin, akan maganar shi da yake cewa, yake nuna cewa wannan dokokin da aka saka na wannan ita hukumar ya yi daidai da tsari na gyara harkar cryptocurrency, wadda shi wannan CEO na Ripple ɗin yake ganin cewa wannan ɗin ba haka ba ne, wannan maganar nashi ba haka ba ne, kuma dokokin ba lalle ba ne sun dace da ita wannan kasuwa ta cryptocurrency. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa akwai yiwuwar fa Bitcoin ya maimaita tarihinsa na 2022 da 2020, na 2020 da kuma 21, inda a farkon 2021, watanni 3 na farkon, Bitcoin ya ta ba da riba, haka 2020, haka 2021 ya ta ba da riba, wadda a 22 ne bai bayar ba, wadda wannan shekaran tun da aka shige ta Bitcoin fa yake ta wuta, yake ta motsa, yake ba da riba. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan mai masaukin baƙin Jim Cramer ya bayyana cewa fa ba lalle ba ne ya yi tunanin yin kasuwanci da wannan exchange ɗin ta Binance, inda shi CEO na Binance ɗin CZ ya mai wani comment, inda comment ɗin yake nuna cewa alamar ya yi haƙuri ko kuma alamar godiya. Sai kuma nan inda U Today ɗin suka kawo labarin cewa founder na Doge ɗin da shi da wasu mutane sun bayyana cewa sun soki wannan sanata dangane da ƙudurinta na kafa anti-crypto da kuma ita da wanda suka za su kafa ɗin. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa fa whales na Ethereum da yawa sun zo sun kwakwashi Shiba Inu wanda ya kai adadin biliyan 100, wadda su dama whales haka suke, su koma can ne su koma can, su kawai yawo suke yi, ba sa zama waje ɗaya, wadda sakamakon ganin yadda burning rate na shi Shiba Inu ya yi sama sosai, hakan ne saka suka gudu suka bar cikin Ethereum ɗin, suka koma suka je suka kwakwashi Shiba Inu, wadda dama wannan halin su ne, sun saba whales. Sai kuma nan inda U Today suka kawo labarin cewa wannan exchange ta Binance ta America, US Binance kenan, ta taro trading volume nata ya kai na Coinbase, inda ya kai all time high na trading volume ɗin, wadda a da ita Coinbase ɗin ta fi ta yawan trading volume, inda a yau ita kuma Binance ɗin ta kamo ta a trading volume ɗin, ganin yadda aka yi trading sosai sosai. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa ko Bitcoin zai dropping zuwa dala 22,000, to dai a saka ganin yadda aka zo ƙarshen wasu 'yan watanni, ko da yiwuwar Bitcoin ɗin ya dawo yanayin da farashin yake komawa baya, ko kuma akwai yiwuwar ya ci gaba da miƙewa. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa bayan wani tattaunawa da aka yi dangane da decentralized finance, su manya a cikin harkar ta decentralized finance sun bayyana cewa inda wanda ake ganin cewa mafita dangane da wannan al'amari na hacking da ake na decentralized finance shine KYC, wadda suke ganin cewa in dai KYC ne ba matsala ba ne, ba sa shakka dangane da 99% na masu amfani da su ba su da wani abu da za su ɓoye dangane da wani abun da ya shafi KYC nasu, know your customer, su identity su, a ganin su ai ba wani matsala dangane da wannan, ba abun ɓoyewa ba ne. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan kamfanin na Ticketmaster sun yi launching na wani platform na sai da NFT, wadda wannan babban ci gaba ne ga kasuwan. Sai kuma nan inda Cryptopolitan in suka kawo labarin cewa kwastomomi fa sun jijjiga a Australia bayan dakatar da withdrawal na wani babban banki na ANZ.
Wadda hakan yake nuni ga cewa bankuna fa suna da wasu matsaltsalu, wadda hakan dole kamar zai pushing mutane su koma cikin harkar cryptocurrency. Sai kuma nan inda Cryptopolitan in suka kawo labarin cewa wannan katafare exchange ɗin ta Huobi sun yi partnership da wani kamfani na Gala. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan exchange ɗin ta FTX ta Europe ta yi launching na wani website wanda zai ba wa kwastomominta na Europe damar yin submitting na requesting na withdraw. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa community na cryptocurrency fa sun yi kira dangane da dakatar da abin da ya shafi wannan babban gwaje-gwaje da za a yi na artificial intelligence, wanda daga cikinsu akwai Elon Musk, wadda shi wannan babba ne a wannan harka kuma gashi mai arziki ne a duniya. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa fa wannan coins na Baby Doge ya tashi da kaso 34 bayan sanarwa da aka yi na za a yi listing nashi a wata babbar exchange, wadda hakan ya sa wadda wannan exchange ɗin ita ce Bybit, wadda tana daga cikin top exchange, wanda hakan ya sa coins ɗin ya motsa ya ba da riba sosai. Sai kuma nan inda The Crypto Basic ɗin suka kawo labarin cewa whales fa sun ƙara kwakwashin Shiba Inu, inda suka kwakwashi kusan biliyan 99, wadda hakan ya saka coin, wadda hakan yake nuna cewa akwai yiwuwar coins ɗin fa ya ci gaba da tashi, wadda har yau ana ta kwankwaɗon shi ba da kuma bone, wanda su har yanzu community dai abin da ke damun su shine coins ɗin ya wani buga kuɗi ya bada riba wadda zai bada mamaki. Sai kuma nan inda Crypto Basics suka kawo labarin cewa fa trading volume na shi Ripple fa ya haura na Bitcoins, inda ya hau wadda a wannan exchange ɗin ta Korea ya hau top 4 na trading volume, wadda dama a baya ai ya kere Ethereum, wadda a yanzu kuma ya kere Bitcoins ma fa a trading volume a wannan exchange ɗin, wadda hakan yake nuna yadda ake ta shiga yake ƙara samun sababbi wajen shiga cikin harkar shi wannan coins ɗin, wadda hakan duk da wannan shari'ar da ake yi dai hakan bai sa mutane sun ƙi shiga coins ɗin ba. Sai kuma nan inda The Crypto Basic suka kawo labarin cewa an yi listing na Floki Inu a wata tsohuwar exchange da ke America mai suna HitBTC, wadda hakan ya sa coins ɗin shi ma zai akwai yiwuwar coins ɗin ya motsa, wadda wannan coins ɗin yana samun karɓuwa a hankali a hankali. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wani kamfani na airline na mai bada tiketi na airline na wani kamfanin jirgi a Argentina yanzu sun yi partnership da wani Travel X wajen ganin ba wadda a yanzu za su fara karɓan NFT a matsayin kuɗin jirgi, wadda wannan babban ci gaba ne ga kasuwar. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan katafare exchange ɗin ta Kraken ta tura leta nata a wani kamfani na kula da tsaro na Security Commission da ke Ontario don ganin suna ƙoƙarin neman baza hajar su a ƙasar ta ita Australia, wadda ana ganin cewa yanzu ita wannan ƙasar ta ƙara wasu tsauraran matakai dangane da abin da ya shafi kamfaninnuwa da kuma exchange exchange na harkan crypto ɗin, wadda ake ganin cewa yanzu ta matsa, kuma ita wannan exchange ta Kraken ɗin take ƙoƙarin yin wannan a ita ƙasar ta Canada. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan founder na Tron ɗin, wato Justin Sun, ya ƙaryata zancen da ake na cewa yanzu ba shi bane ambassador na Grenada na WTO, wadda ya bayyana cewa har yanzu fa shi ne, wadda ake ta zantuttuka dai a gidan talabijin da dai sauransu. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan katafaren exchange ɗin ta America ta Bittrex ta bayyana cewa za ta dakatar da hulɗa a ƙasar da sakamakon regulating na environment da ake samu na ƙasar, na tsarin mulkin ƙasar da kuma ƙa'idodi, wadda ta bayyana cewa ta dakatar, wadda ta bayyana cewa kwastomominta su je su cire kuɗaɗensu kafin 30 ga wannan wata na Afrilu zuwa daga nan, wadda suka ce za a ci gaba da trading zuwa 14, wadda hakan yake nuna cewa fa America ta matsa wa harkar cryptocurrency sosai sosai, wadda har exchange sun fara dakatawa. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa NFT na wannan tsohon shugaban ƙasa na America Trump, an ci gaba da siyar da shi sosai sosai sakamakon historic incident da aka samu na tarihi. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa gwamnatin Amerika ta sai da bitcoins wanda ya kai 9,800, wanda ya kai dala miliyan 216, wadda sakamakon case ɗin da ake na Silk Road, wadda suke ƙoƙarin ci gaba da sai da sama da guda 44,500. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa Shiba da Ethereum fa yanzu za a fara karɓan su a wani blockchain base, wani B2B traveling wadda za a fara karɓan shi, wadda wannan babban ci gaba ne ga kasuwar. Za ana karɓan bitcoins da kuma Shiba Inu a kamfaninnuwa irin haka na tafiye-tafiye da kuma abin da ya shafi hotels hotel. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan fa babban masanin kuma investor Jim Draper ya bayyana cewa fa ya ci gaba da bayyana matsayar shi na cewa fa har yanzu fa iya nan akan matsayar shi na cewa bitcoins farashin shi zai iya kaiwa dala 250,000. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan matashin yaron Justin Sun, wanda ya ƙirƙiri coins na Tron, ya bayyana cewa duk da ƙarar da hukumar SEC ta kai shi, ya fa ƙara mai da hankali akan harkar da ya shafi cryptocurrency. Hakan ya nuna cewa bai juya daga harkar ba sakamakon ƙarar da aka yi, ko kuma bai ja baya ba, ya ƙara mai da hankali akan harkar. A nan muka kawo ƙarshen shirin. Muna da buƙatar mai kallo ya yi like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A huta lafiya. Na gode. Sai.